أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes.
Shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Président de la République, chef de l'État, ya yi jawabi na musamman akan shekara guda da rantsar da shi da aka yi kan karagar mulki da kuma ƙaddamar da sabon kundi Charte de la Refondation wanda aka ƙaddamar a ranar 26 ga watan Maris shekarar 2025, ranar gobe idan Allah ya kai mu shekara guda. Jawabin nashi ya yi bita abubuwa na musamman wanda ƙasar ta cimma da kuma gwamnatin ta CNSP kai tsaye a cikin shekara guda ba kwana ɗaya, wadda a ranar gobe za mu yi murna ta wannan shekara guda da kafuwar sabon kundinmu wanda ake tafiyar da shi a matsayin kundin mulki a ƙasar, Charte de la Refondation, wanda ya maye gurbi ko kuma matsayi na kundin tsarin mulki na ƙasar. Shugaban ya bayyana muhimman abubuwa inda ya tabbatar da cewa ƙasarmu ta shiga wani sabon yanayi ko sabon tsari tun bayan da aka yi tsari na shekarar 2023, ko kuma mu ce 26 2023. Shugaban ya bita ta musamman akan yadda aka gudanar da wannan tsari ko kuma ya irin matakan da aka ɗauka wajen tsara shi kan shi zama ko kuma mu ce wato Assises Nationales, zama na musamman wanda aka gudanar tare da wakilai na al'umma na sassa daban-daban na faɗin ƙasar, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da shi kafin daga bisani aka ɗauki tsawon kwanaki a babban birnin ƙasar ana ƙaddamar da shi. Daga bisani kuma lokacin da aka gama komai da komai, a ranar ƙaddamar ko kuma wato maye gurbin wannan kundin tsarin mulki da sabon kundi mai suna wato Charte de la Refondation aka ƙaddamar a ranar 26 ga watan wato ga watan Maris shekarar 2020 da wato biyar. Shugaban ya bayyana farin cikin shi irin matakan da aka ɗauka, inda ya bayyana wato sababbin tsare-tsare wanda al'umma suka amince da shi a matsayin sabon tsari ko kuma sabon al'amari wanda ya daidai da tafiyar al'ummar Nijar, kuma aka ɗora shi bisa turba wanda za a tafiyar da shi a matsayin kundi wato na mulki na ƙasa da kuma tafiyar da aiki gadan-gadan a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, inda aka bayyana hakan a matsayin babban abu. Farin ciki shine yadda al'ummar Nijar suka amince kai tsaye wannan kundi ko kuma sabon littafi wanda ake tafiyar da shi a matsayin mulkin ƙasa ya zamanto jagora ko kuma hanya wadda za a tafiyar da aiki na gwamnati akan abin da ya shafi siyasa da kuma abin da ya shafi zamantakewa ta 'yan Nijar da ma kasuwanci ko kuma harkoki na Nijar da wasu ƙasashen ƙetare. Wannan babban abu ne domin ya dace da tsari ko kuma ya dace da tafiyar da al'amari na ƙasar mu gabaki ɗaya, ya daidai da ra'ayinmu, wato babu wani bambanci a cikin wannan abu. A cikin jawabin nashi, shugaban ƙasa ya taɓa wasu muhimman abubuwa da kuma irin nasarorin da ƙasar ta cimma a cikin shekara ɗaya bayan da aka rantsar da shi, inda ya bayyana muhimman nasarori wanda ƙasar ta mayar da hankali, musamman ma gwamnatin ta CNSP, a kansu a cikin wannan wata 12 wanda aka kwashe ana tafiyar da mulki wato a ƙarƙashin kulawar sabon kundi Charte de la Refondation. Bisa yarda da amincewa al'ummar Nijar aka kaddamar da wannan kundi a matsayin abin da za a dogara da shi wajen tafiyar da mulki da kuma siyasa ta cikin ƙasa da ta ƙetare, domin dogaro da kuma gyara rayuwar al'ummar ƙasar mu wanda muke rayuwa a halin yanzu, duba da yadda kundin ya daidai da rayuwar al'ummar Nijar da kuma hange da tsinkayen nesa akan rayuwar 'yan Nijar wanda za su taso, ya kasance suna da madogara mai kyau kuma suna da hanyar da za su dogara, ko kuma shi sabon kundin bai zamanto yana da wata tawaya wadda za ta takura musu ba, ya yi daidai da tsarin rayuwar Nijar a yau da kuma hangen da ake na rayuwar al'ummar Nijar masu tasowa a nan gaba. Haka zalika wannan kundi ya yi daidai da ra'ayin 'yan Nijar wajen kula da arzikin ƙasa da kuma samun babban matsayi da mataki a cikin ƙasa kai tsaye. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilai wanda ya ba 'yan Nijar dama na ci gaba da kula da fifita su a cikin duk wani abubuwa wanda ya shafi arziki na cikin ƙasa. Kuma yana da dama, ya ba da dama kan tsaro musamman ga jami'an tsaronmu da kuma al'ummar ƙasa su ci gaba da tsaron ƙasar su kai tsaye gadan-gadan. Haka zalika kuma wannan shine ya ba al'ummar Nijar damar kula da arzikin su na ƙasa da kuma tsare shi yadda ya kamata ba tare da tsoma bakin wasu ƙasashen ƙetare ba. Ba shakka wannan kundi ya zamanto kundi wanda yake ba 'yan Nijar cikakkiyar dama akan kowane tsari, kuma mun ga amfanin hakan a cikin shekara guda. Bisa ga wannan muke shiga cikin babe ko kuma mataki na gaba.
Akan abin da ya shafi al'amari na arziki na cikin ƙasa da kuma tafiyar da shi bisa tsari na shi wannan Charte de la Refondation, wanda yake ba al'ummar Nijar dama da fifiko wajen ci gaba da fifita su a babban matsayi ko mataki na abin da ya shafi arzikin ƙasa. Duk dai wannan shine ya ba al'ummar Nijar dama da matsayi da mataki wanda za su ci gaba da cin albarkaci da moriya na arzikin ƙasa da kuma ba su dama zuba hannun jari ko kuma gudanar da kasuwanci da kuma fifita su a cikin kowace irin ma'aikata a faɗin ƙasar. Wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa al'ummar Nijar a halin yanzu suke samun babban matsayi da mataki da gurabe, har ma da gurabe na zuba hannun jari a cikin ƙasar gabaki ɗaya ba tare da iyaka ba ko kuma yi musu shinge da wani ɓangare. Duk wannan yana daga cikin manyan nasarorin da shugaban ƙasar ya bayyana a matsayin shekara guda da aka gudanar da wannan mulki da kuma muhimmancin ƙaddamar da shi wannan Charte de la Refondation wanda aka yi a ƙasar. Wanda ya ba 'yan Nijar dama da mataki, wato ya ba su damar taka rawa ƙwarai da gaske, rawar gaban hantsi akan abin da ya shafi harkokin kasuwanci ko kuma zuba hannun jari a ma'aikatu da kuma wasu muhimman abubuwa akan abin da ya shafi harkoki na tafiyar da kasuwanci ko kuma ma'aikatu da ma wasu kamfanoni da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa kai tsaye da arzikin cikin ƙasa ga al'ummar Nijar. Cikin falala da tasirin Charte de la Refondation, wanda shine ya buɗe ma Nijar wata babbar ƙofa ko sabuwar hanya wadda take ci gaba da karɓar sababbin abokanan ma'amala akan abin da ya shafi harkokin siyasa tsakaninta da wasu ƙasashen ƙetare, musamman ma masu aƙida irin ta girmama juna. Wanda duk wani na daga cikin dalilan da ya sanya ƙasashe daban-daban suka samu dama da kuma matsayi ko mataki na ci gaba da ma'amala a ƙasar Jamhuriyar Nijar cikin yanayi na girmama juna da girmama shugabannai na ɓangarori guda biyu ba tare da shishigi ko katsalanda ba. Wannan duk yana daga cikin falala ko kuma hikimo, wato hikimomi ko kuma albarkaci na wannan kundi na Charte de la Refondation wanda aka kaddamar a shekarar da ta gabata. Ba shakka wannan ya ba 'yan Nijar dama tsayawa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya idan muka yi batu na cikin gida. Ya kawo babban haɗin kai inda al'ummar Nijar sun samu daidaito da kuma jituwa fiye da yadda ake tsammani. Soyayya juna da kuma ƙaunar juna har ma da nuna tsantsar kishin ƙasa. Wannan kundi ya amfanar da 'yan Nijar a wannan ɓangaren, kuma ya ƙara ba su damar yaƙar duk wani wanda yake nuna adawa kai tsaye da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko kuma mulki na ƙasar, domin wannan ya ƙara ma 'yan Nijar son juna ƙwarai da gaske, wato idan muka diba falalar da ya kawo kai tsaye ga al'ummar Nijar tsakaninsu. Shugaban ya bayyana wani babban daɗi wanda ya riske shi ko kuma wanda ya ji lokacin da yake ziyara a faɗin ƙasa ko kuma kewaye wanda ya a shekarar da ta gabata, inda ya bayyana hakan a matsayin babban abu mai daɗin ɗanɗano wanda bai taɓa ɗanɗana wani abu mafi daɗin wannan ba. Yanda al'ummar Nijar suka nuna mashi soyayya da goyon baya da kuma karɓa da amincewa da suka yi a wannan tsari na kafa ƙasa domin tabbatar da cikakken iko da kuma inci wanda yake amfanuwa kai tsaye tsakankanin 'yan Nijar. Wannan babban abu ne wanda ya kamata kai tsaye a yi na'am da shi kuma a nuna farin ciki da shi. Kuma shugaban ya bayyana haka a matsayin babban manuniya wadda take nuni da al'ummar Nijar sun yi na'am 100%. Idan akwai abin da ya sama da 100% ma ya kwatanta haka da wannan. Al'ummar Nijar sun nuna soyayyarsu ƙwarai da gaske da gamsuwarsu akan wannan tafiya ta kafa ƙasa a matsayin ƙasa mai cikakken inci, mai cin gashin kanta, mai murya ɗaya, mai duk abubuwan da ya kamata, wato ƙasa ta Nijar a matakin da take ciki a halin yanzu. Shugaban ya bayyana farin cikin shi fiye da yadda ake tsammani akan yadda 'yan Nijar suka amshe shi ko kuma suka nuna soyayyarsu tsantsa ga wannan tsari, inda ya bayyana hakan a matsayin so da ƙauna da suke ma tsari da ake tafiyar da shi a halin yanzu, ba wai shi ne kawai suke so ba. Wannan wata babbar dama ce hallau wadda zan yi amfani da ita wajen bita da kuma yin tsokaci a wasu muhimman abubuwa wanda aka cimma akan wannan tafiya ko kuma sabon wa'adi wanda al'ummar Nijar suka yi na'am da shi da shekarar 2025 zuwa 2029. Wa'adi na shekara 5 wanda shugaban ya samu ko kuma al'ummar Nijar suka gindaya ma shugaban a matsayin wa'adi na tafiyar da mulki kafin daga bisani a ga wani tsari ne ya kamata a bi. Shugaban ya bayyana wasu muhimman abubuwa ko kuma abubuwa masu muhimmanci wanda ake mafarkin ganin su, amma a cikin shekara ɗaya shugaban ya ƙaddamar da su ko kuma ya tabbatar da wannan mahulkin zuwa gaskiya. Shugaban ya bayyana wasu muhimman abubuwa, canji ko sauya tsari kai tsaye akan abin da ya shafi tafiyar da mulki na ƙasar wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana tafiyar da shi A cikin shekara ɗaya shugaban ya canza shi zuwa wani sabon tsari wanda ya daidai da al'ummar Nijar da kuma yanda al'ummar Nijar suka yi na'am da shi kuma ya daidai da tsarin su a wannan lokaci. Wanda hakan ya ba 'yan Nijar cikakkiyar dama da inci na tafiyar da al'amuransu yadda suka kamata, wato cikin yanayi na kima da izza. Kuma wannan ya ƙara ba gwamnati ko kuma gwamnatin ta cimma wasu muhimman abubuwa, musamman ma na tsabtace siyasa ko kuma al'amura wanda suka shafi na cikin gida kai tsaye daga hanya marasa kyau zuwa tsabtatacciyar hanya wanda ta yi daidai da kuma tafiyar da abu cikin hikima da tsari. Wannan yana daga cikin nasarorin da gwamnatin ta cimma a cikin shekara ɗaya. A ɓangaren abin da ya shafi harkokin tsaro, a cikin shekara guda jami'an tsaronmu sun taka rawar a zo a gani bisa tsari da kuma ƙwarewar da suke da ita a hilin daga. Idan muka diba yadda ake kai hare-hare ko kuma farmake-farmake ga wasu wurare wanda suke da alaƙa ga al'umma ko jami'ai ko kuma fararen hula, jami'an tsaron Nijar sun taka rawar a zo a gani ko kuma mun yi nasarar daƙile babbar ƙofa ko kuma mun kawo ci gaba na musamman akan abin da ya shafi tsaro da kwantar da kowace irin tarzoma akan abubuwan da suka shafi harkokin hare-hare a faɗin ƙasar. Jami'an tsaro na Nijar sun taka rawar a zo a gani ƙwarai da gaske wajen tabbatar da tsaro da kuma dawamar da doka da oda da daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kaso mafi rinjaye a cikin ƙasar, musamman ma a wuraren da wannan abu ya ƙamari a shekarun da suka gabata. Wanda kuma babban tsari ne ko kuma wato abu ne wanda yake da tsari ko kuma wanda aka tsara yadda ya kamata domin tafiyar da shi cikin ƙanƙanin lokaci, kuma an yi nasara na tabbatar da shi. Akan abin da ya shafi tafiyar da kasuwanci ko kuma samar da aiki da ma'aikatu masu muhimmanci a cikin ƙasar, gwamnatin ta kafa wasu kwamitai na musamman wanda ya ba 'yan Nijar dama da kuma cike gurbi da al'ummar Nijar wajen ɗaukar aiki. Daga ciki akwai kwamiti ko kuma ɓangarori na samar da aiki ga matasa ta fannin haɓaka gonakai ko kuma noma na rani da kuma na damana da inganta shi. Haka zalika da samar da aiki na musamman, musamman ma raya birane akan abin da ya shafi harkokin gine-gine irin na zamani, yanda gwamnatin ta tsara wannan abu a cikin shekara ɗaya. Kuma ana tafiyar da shi yadda ya kamata, wanda a halin yanzu akwai bayanai ko kuma akwai tsare-tsare masu tarin yawa wanda ƙasar take tafiyar da su yadda ya kamata, kuma wannan yana ba 'yan Nijar dama da kuma ma'aikata wanda suke aiki ainihin su 'yan Nijar ne, kuma duk abubuwa ne wanda yake da alaka da tafiyar da ayyuka da kuma raya birane har ma da samar da aikin yi da kuma tabbatar da cewa arziki na cikin ƙasa ya zauna a ƙasa. Wannan abu ana samar da shi a wurare daban-daban a faɗin ƙasar, wanda nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan komai da komai zai tabbata, kuma za a ga wadatuwar haka ko amfanin wannan a cikin faɗin ƙasar da ma duk wasu wurare wanda ba tsammanin wannan abu zai ci musu, insha Allah, in Allah ya yarda. Akan abin da ya shafi harkokin lafiya da kuma haɓaka wato yaƙi da ko wasu irin cututtuka. A wannan tsarin gwamnatin tana ci gaba da haɓaka ɓangarori daban-daban ta hanyar samar da kayayyaki irin na zamani wanda suke ba ma'aikata samar damar kula da marasa lafiya cikin ƙanƙanin lokaci, da kuma samar da na'urori da kayayyaki irin na zamani da inganta kayayyakin da ake da su a cikin likitoci, wanda wannan zai taimaka ya kuma bayar da zaman lafiya da kuma rage duk irin wasu cututtuka da ake fama da su a cikin ƙasar. Samar da ayyuka ko kuma magunguna ko kuma ma'aikatu da kuma kayayyaki da injina wanda al'umma za su amfani da shi babban proje ne ko kuma abu ne wanda gwamnatin ta bashi gaba, wanda a halin yanzu an samar da injina na musamman wanda al'umma za su ringa amfanuwa da shi a asibitoci daban-daban a faɗin ƙasar. Wannan yana daga cikin irin nasarorin da aka samu akan abin da ya shafi harkokin wanzar da lafiya da kuma yaƙi da cututtuka a cikin ƙasar da kuma ɓangarori daban-daban akan abin da ya shafi wannan. Wannan batu ne wanda ya wadaci al'ummar Nijar ko kuma al'ummar Nijar dama suke amfanuwa da shi a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. A batu na abin da harkokin gina birni da samar da kayayyaki ta hanyar da ya kamata wajen wadatar da al'umma da kuma zamanantar da birane da ƙauyuka na ƙasar domin yaƙi da kowace irin barazana wadda ta ka iya mayar da gine-gine ko kuma ci gaban al'umma baya. Kowa ya ga yadda gwamnatin ta yi tsari na rage farashishshika ko kuma adadin kuɗaɗen da al'ummar suke kashewa wajen samun kayayyakin aiki a cikin ƙasar. Wanda wannan ya taimaka wajen samun al'ummar su ci gaba da yin gine-gine irin na zamani da kuma ba su damar rage kashe kuɗaɗe wanda suke yi a lokacin da ya gabata. Wanda duk wannan yana daga cikin tsare-tsare na tausaya da jin ƙai ga al'ummar ƙasa, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da 'yan Nijar suka amfani da shi.
Wanda kai tsaye duk wani ɗan ƙasa ya amfani da wannan tsari kuma ya taimaka ma ƙasa wajen samun gine-gine da inganci da kuma samar da su kansu kayayyakin da ake buƙata a cikin ƙasa. Idan muka diba batu irin abin da ya shafi harka ta siminti da ƙarahunan gina da kwanuka da wasu abubuwa makamantan wannan, duk suna daga cikin tsare-tsare wanda gwamnatin ta shirya kai tsaye domin amfanuwar 'yan ƙasa da kuma al'ummar ƙasa. A daidai batun da ya shafi al'amari na jin kai da samar da sauƙi ga al'ummar ƙasa. Wannan ne ya sanya gwamnatin take ci gaba da buɗe ɓangarori daban-daban akan abin da ya shafi harkoki na noma da sayar da abincin da ake nomawa ga 'yan ƙasa. Bayar da noma shi da ake a cikin ƙasa a sayar da shi a cikin ƙasa, har ma ake rage farashi ko kuma adadin kuɗaɗen da ake kashewa daga shi kuɗin da ake siyan shi a lokacin da aka noma shi ƙasa da abin da ake, wato ƙasa da abin da aka siye shi a lokacin da ake saidawa. Wannan duk yana daga cikin tsari ko kuma al'amarin da ya shafi harkar jin ƙai. Kuma kowa ya sani babban arziki na ƙasa ko kuma na ƙasar mu Nijar shine wannan noma ko kuma noma da ake a cikin ƙasar a ciyar da ƙasa domin daina shigo da kowace irin abinci daga ƙasashen ƙetare. Ya kasance a cikin ƙasa muke ciyar da kanmu kuma muke samun abin da muke amfanuwa da shi, har ma idan ta kama mu ringa fitar da wasu adadi na abin da muke nomawa wasu ƙasashe domin samun kuɗin shiga. Wannan babban arziki ne, shi ya sanya gwamnatin a cikin wannan shekara kaɗai, shekara ɗaya da ta gabata, ta yi babban nasara ko ta yi babban aiki akan wannan ɓangare, wanda kuma kowa ya ga albarkaci ko kuma amfanuwar yin hakan, wanda har zuwa wannan lokaci kowa ya san irin halin da ake ciki na wadatuwar abinci, duk da kasancewar a halin yanzu ba lokacin noman shi ba ne kamar yadda aka saba a shekarun da suka gabata. Muna godiya ga duk wanda suka ba da goyon baya wajen tabbatar da duk wannan tsare-tsare ko furoje-furoje wanda aka ɗauka tsawon wannan shekara, wanda suka ba da haɗin kai aka tafiyar da su a cikin ƙasar kuma aka samu nasara, domin su kansu suna daga cikin wanda suka ba da muhimmiyar rawa wajen cimma wannan abu. Idan muka diba muhimman abubuwa da aka cimma, sama da ma'aikatu guda 64 aka cimma wanda yake da adadin ma'aikata wanda aka ɗauka ko kuma wanda aka cike musu gurbi a cikin wannan tsare-tsare na ma'aikatu daban-daban a cikin shekara ɗaya. Wannan duk yana daga cikin muhimman nasarori wanda ya kamata a yi alfahari kuma a bugi ƙirji da su. Baya da haka kuma mun yi nasarar ƙaddamar da tsari na musamman wanda ya ba mu damar riƙe kamfani na uranium a matsayin kamfani na ƙasa mai cikakken inci wanda al'ummar ƙasa za su yi amfani da shi. Wanda kuma wannan ya ba al'ummar ƙasar dama wajen tafiyar da tsari na akan abin da ya shafi sinadari na ƙarƙashin ƙasar wajen haƙo shi da kuma ba ƙasa damar sayar da shi ga duk wanda take so a kan farashin da kasuwa take saye a lokacin da muke saidawa. Wannan babban nasara ce wadda shugabanni ko al'ummar ƙasa suka yi alfahari da ita, kuma shugabanni da dama sun yi ƙoƙarin yin hakan, amma cikin taimakon al'ummar ƙasa gwamnatin CNSP da ta zo ta tabbatar da wannan aiki ko kuma babban guri wanda 'yan Nijar da shugabanni da dama da suka gabata suke da matuƙar gurin wannan, amma gwamnatin CNSP ta zo ta tabbatar da wannan mafarki ya zamanto gaskiya. Babu wani abu mai daɗi wanda ya yi a waye gari arzikin ƙasa yana ƙarƙashin kulawar ƙasa kuma al'ummar ƙasa su ne suke amfanuwa da shi. Wannan yana daga cikin babban nasara ko abu mai daɗin gaske ya kasance a waye gari arzikin ƙasa, ƙasa take da ikon kulawa da shi ko kuma al'ummar ƙasa su suke amfanuwa da shi. Saɓanin tsawon shekarun da aka ɗauka ƙasar tana da arzikin amma al'ummar ƙasar ba su san amfanin shi arzikin ba. Wannan babban nasara ce wadda a bar alfahari ce, wanda a halin yanzu ƙasar ita take da cikakken iko da inci na tafiyar da arzikinta ta yi abin da ta ga dama da shi. Duk wani yana daga cikin nasarar da aka samu a ƙarƙashin wannan gwamnati ko kuma mulki na gwamnatin CNSP a cikin shekara guda da ta gabata. Akan abin da ya katsalanda da wasu ƙasashe ƙetare, musamman ma na yankin Turai, suke ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan abin da ya shafi harkokin cikin gida. Ya kamata a kwana da sanin kan cewa Nijar a halin yanzu ta buɗe ƙofar ta, ta kuma haskaka ma duniya kan cewa a bayyane yake kan al'amarin da ƙasar take ciki, wanda a shirye take ta yi mu'amala da ƙasashe, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine girmama juna da daina katsalanda akan abin da ya shafi harkoki na cikin gida. Ya kasance ku tafiyar da mu'amalar ku kai tsaye akan yadda muke aiki ko kuma irin mu'amalar da take akwai tsakankaninmu. A takaicen takaitawa dai, Nijar za ta iya mu'amala da kowace irin ƙasa, amma sharaɗi shine babu katsalanda. Kuma Nijar za ta iya raba gari da kowace ƙasa idan har ya kasance za ta ci gaba da karya dokoki ko kuma ƙudurin da ƙasar ta shimfiɗa wajen yin alaƙa da ita ƙasar da take ƙoƙarin yin alaƙa da ita.
Saboda haka ƙasar ba za ta amince ko lamunce da tsoma baki da katsalanda akan abin da ya shafi harkokinta na cikin gida, haka zalika da kuma karya dokoki ko kuma abubuwan da suka shafi haɗin gwiwa ko ƙawance na ƙungiyarmu ta AES ba. Shugaban ya ce ba zai yi wato ba zai gama wannan jawabin nashi ba har sai ya ce wani abu akan rikici da yake faruwa can da nan da nan da can a cikin ƙasashe daban-daban na faɗin duniya. Ya bayyana hakan a matsayin babban wato barazana ga tsaron duniya da kuma rikita duniya da ma karya duk wasu ƙudurruka wanda yake akwai a duniya. Shugaban ya buƙaci kowace ƙasashe, musamman ma masu farmakar wasu ƙasashe a kan abubuwan da ba su kai suka kawo ba, su mutunta dokoki na ƙasa da ƙasa, su zamanto suna bibiya ko kuma suna amfani da dokoki wanda aka shimfiɗa domin inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma daina katsalanda da ma ƙwarar masu ƙaramin ƙarfi ko kuma yin abin da bai dace ba akan wasu ƙasashe da kuka bambanta al'amarin ra'ayi ko kuma siyasar ku ta sha bamban. Shugaban dai ya bayyana hakan a matsayin zalunci, kuma ya kamata ƙasashe su kiyaye. Duk wasu ƙasashen da ba su da gaskiya ya kamata su koma su bibi abubuwan da suka shafi dokoki na ƙasa da ƙasa, kuma ya zamanto ana biyayya ko ladabi ga irin dokokin wannan, domin hakan ne kaɗai zai sa a zauna lafiya. Ya bayyana hakan a matsayin cin kashi ko kuma zalunci ƙiri-ƙiri na yin yadda ake wato al'amari kamar abin da ya shafi harkoki na rayuwar dabbobi a cikin daji. Shugaban na wasu muhimman abubuwa wanda suke da muhimmanci ko wasu ƙasashe ko kuma al'ummomi na ƙasashen ƙetare su fahimta ga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Muhimman abubuwa wanda ƙasar ba za ta lamunta ba shine amfani da ake da kafofin yaɗa labarai wajen yaɗa farfaganda ko kuma yaƙar ƙasar ta hanyoyi na abin da suka shafi harkoki na kafofin sada zumunta. Yanda ake hawa ake sabka ko ake bin hanyoyi da matakai na yanda ake yaɗa farfaganda ko kuma ƙirƙirar labaran shaci faɗi akan abin da ba a yi shi ba, ba a san an yi shi ba, wajen rikita al'umma ko kuma wanzar da yaƙe-yaƙe da rikice-rikice a faɗin ƙasar. Ƙasar ba za ta lamunci wannan ba, musamman akan abin da ya shafi raba kawuna da kuma abubuwa wanda sam ba su dace ba. Ƙasar ba za ta lamunci wannan ba idan ya kasance daga bakin ɗan ƙasa wanda yake ƙoƙarin tayar da fitina a cikin ƙasa, ko kuma wanda yake matsayin ɗan ƙasar ƙetare wanda yake ƙoƙarin ganin ya wanzar da rigima a cikin ƙasar. Ƙasar ba za ta lamunci wannan abu ba. A mataki na gaba shine da wasu damarmaki da ake yi wajen ba da dama ko ƙohohi ga wasu ƙasashen ƙetare, inda shugaba ya ce zai yi amfani da wannan damar wajen ƙarin haske. Domin ƙasar mu a halin yanzu muna cikin wani matsayi ko mataki wanda muka ce arzikin ƙasar mu na ƙasar mu ne, wanda hakan yake ba wasu wanda suka ci gajiya ko suka ɗauki lokaci suna cin gajiyar wannan arziki, suke ganin yanzu dama ta ƙure ko babu wata hanya da za su bi wadda za ta ba su daman ci gaba da cin gajiya ko moriya na wannan arzikin. Mai girma ƙasar ya ce muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala akan ya haskaka mana hanya. Hanyar da za ta ba mu dama ko ta kai mu matakin da za mu ci gaba da yin ƙoƙarin da ya kamata wajen gyara ƙasarmu, da ba mu ikon samar da cikakken inci da iko da zaman lafiya da amfanuwa da arziki da sauransu ga al'ummar ƙasa da kuma ƙasa, da ma haɗin gwiwar mu na ƙasashenmu na AES. Amin.